Akwai wata 'yar ƙaramar magana da Umar Hashim a cikin wani show da suka yi tare da Hadiza Gabon. Wannan shirin da ake na Hadiza Gabon da kirawo manyan jarumai a tattauna da su, Umar Hashim ke cewa duk wani mutum wanda ya ce za a gama fim ɗin Izzar So, ya ce ga lokacin da Izzar So zai kawo ƙarshe, tabbas wannan mutumi baya son addini, kuma tabbas wannan mutumi baya son addini ya ci gaba. Domin ya ce a fim ɗin shi na Izzar So, tabbas saboda wannan fim ɗin da kuma yanayin da ake kawo a hadisai da kuma ayoyi da kuma faɗakarwa, mutane da yawa sun musulunta, musamman maguzawa da wanda ba su da yare. Menene gaskiya wannan magana? Amma tsaran sa muku bidiyon shi mu kalla tare da ku. Mu kalli bidiyon tare da ku.
Wannan tambayar Kuma ana min tambaya ko a comment section ko a tare ni ko kaza kaza. Duk mutumin da ya ce yaushe za a gama Izzar So, kowaye, na kalubalance shi, baya kishin addinin Musulunci, kowaye. Yes.
Menene abin da mun ce a game da wannan magana da wannan babban jarumi Umar Hashim? Za mu ce da Umar Hashim mutum ne wanda ya kasance jarumi a cikin masana'antar Kannywood, wanda a da fina-finai ba sa tafiya da shi. Amma tun da Allah ya ɗaukaka shi kuma sannan ya fara wannan fim mai albarka, wato Izzar So. Domin asalin fim ɗin an fara shi ne ba akan wa'azantarwa ba, an fara fim ɗin akan izza da kuma girman kai. Amma da ƙarshe fim ɗin a hankali hankali yana soyawa, yana samun update, yana samun sababbin jarumai, haka fim ɗin ya soya kuma fim ɗin addini gaba ɗaya. Wasu na cewa, to ta mutane za su musulunta akan fim ɗinka? Ba haka ba ne. Za mu iya cewa tabbas wannan fim duk mai kallon sa kuma sannan duk wanda yake bibiyar fim ɗin har yanzu, tabbas zai wahala ce bai ƙaru da wani hadisi ba ko kuma wata aya da aka kawo. Ba zai yiwu ba. Domin gaskiya fim ɗin babban fim ne, kuma fim ne wanda tabbas mutane ana alfahari da shi a cikin arewacin Najeriya. Domin yana daga cikin fina-finan da ba a samun ƙorafe-ƙorafe a kan shi ta cewa an yi shiga wadda bata kamata ba ko an faɗa abin da bai kamata ba. Yana daga cikin fim na ɗaya. Kuma sannan irin wannan fina-finai muke so a dinga yi a arewacin Najeriya, ko da a ce ba wai duka ne suke yi ba, amma a ce a samu wasu da yawa, ko da kaso 50 ne suna yin wannan fina-finai. Domin mu nuna duniya cewa tabbas Hausawa fa suna kishin addini kuma sannan suna son addininsu. Bai kawai mu fito duniya muna duniya cewa ba wai mu muna yin fim kuma sannan muna shiga wadda bata kamata ba kuma sannan muna abubuwan wanda bai kamata a cikin fina-finan mu ba, shine abin burgewa. A'a, mu nuna cewa tabbas eh muna son addinin mu, kuma sannan wasu daga cikin manyan jaruman mu suna tabbas kishin addinin Musulunci. Haka muke so. Tabbas wannan bawan Allah ya magana mai kyau, amma za mu iya cewa tabbas komai ya farko fa. Amma za mu iya cewa tabbas komai ya farko dole zai yi ƙarshe. Ba zai yiwu a ce a rayuwa wai za a yi fim wanda zai kai har zuwa abada ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole fim ɗin nan ko ba daɗe ko ba jima, dole fim ɗin zai zo ƙarshe, kuma sannan dole fim ɗin sa a ƙarar da shi. Amma sai dai a ƙara ɗauko wani sabon salon kuma a ƙara ɗauko wani fim mai irin kamar shi haka a ɗora. Amma wannan fim ɗin ba mun ce wai yanzu zai zo ƙarshe ba kuma an jima zai zo ƙarshe, a'a, ya danganta da shi mai shirin fim ɗin ya ci gaba da shirya fim ɗin shi. Fim ɗin ya ɗore kan addini ko bai ɗore ba. Dole dai ko ba daɗe ko ba jima shi actor ko dai ya gaji da fim ɗin ko kuma shi ya rasu ko kuma wani abin ya faru, dole fim ɗin zai dakata, kuma sannan dole fim ɗin zai ƙare a wani lokacin. Domin duk abin da ya farko dole zai yi ƙarshe. Ba abin da yake kasancewa na har abada.